Bismillahir Rahmanir Rahim. Ci gaba da wannan silsila da muke yi ta Difa'un anis Sunna, ba da kariya ga sunna ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Darussan da sun gabata mun ji dalilai na Alkur'ani mai girma wanda suke nuni akan wajabcin riko da sunna ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da hadithansa, inda al-Imam al-Ajurri rahimahullahu ta'ala ya ambata cikin littafin sa Shari'a cewa sama da huri 30 da wani abu Allah yana ambatar abin da ya shafi yi ma manzala sallallahu da'a da yi ma manzala sallallahu biyayya da riko da duk abin da manzala sallallahu ya zo da shi, ko wani irin abu na gaba ɗaya. To za mu takaita a kansu, dama dai mu haska kara, to mun haska. Allah ya sa wanda sun ka gane gaskiya su bai gaskiya ɗin. To yanzu gaba da za mu ɗauka shi na akwai shubuha da 'yan kalakata suke da ita. Wancan ayi misali in ka kawo cewa gashi Allah ya ce ayi manzo Allah da ayi manzo Allah biyayya, sai su ce to ai za a yi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam biyayya na idan ya yi umarni da Alkur'ani, in bai umarni da Alkur'ani ba, ba za a yi mai biyayya ba. Wala haula wala quwwata illa billah. Wanda wannan ƙarya ce suka danganta ma Allah, kiran ƙarya na suka danganta ma Ubangiji subhanahu wa ta'ala. To yanzu shine abin da za mu ji insha Allah. Sannan daga baya mu yi bayani akan abin da ya shafi sunna ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallama wahayi ce kamar yadda Alkur'ani yake wahayi. Su ba san ma ainihin menene ma'anar wahayi ba gaba ɗaya. To suna ce ai wahayi shine Qur'ani shi kadai, wanda wannan ba haka ba ne. Insha Allah ku dai ku biyo mu, Allah madaukin sarki ya tabbatar da mu akan shari'a. To magana su ta cewa za a yi manzo Allah biyayya na in yayi umarni da Qur'ani, in bai umarni da Qur'ani ba, ba za a yi mai biyayya ba. Wanda wannan ba su ɗauki manzo Allah sallallahu alaihi a bakin komi ba gaba ɗaya. To mu dai tafi. Allah madaukin sarki ya faɗa cewa innamal mu'minuna alladhina amanu billahi wa rasulihi wa idha kanu ma'ahu ala amrin jami'in lam yadhhabu hatta yasta'dhinu innal ladhina yasta'dhinunaka ulaika alladhina yu'minuna billahi wa rasulihi, zuwa ƙarshen ayar. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce innamal mu'minuna, lalle mumune masu imani kadai suna wa'inda alladhina amanu billahi wa rasuli, sun kai imani da Allah sannan sun kai imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To sai Allah ya ce wa idza kanu ma'ahu, idan sun kasance suna tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ala amrin jami'in, akan wani al'amari wanda shike na gayya wanda sun ka taru a kansa na sha'ani daga cikin sha'anukansu, sha'ani daga cikin sha'anuka na manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, lam yadhhabu, ba su tafiya, hatta yasta'dhinuhu, har sai sun nemi izini na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To a daidai nan ga mu ci burki, Allah madaukin sarki ya ce hatta yasta'dhinuhu, sai sun nemi izini na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ma'ana idan ana cikin wannan aikin fa, ko ana cikin wannan al'amari, ko suna cikin wannan taro, ko ma minana, ba su tahiya sai sun nemi manzo Allah ya musu izini sa'an nan. To ga mi shi ka nunawa, ashe maganar da suka yi ta cewa za a yi manzo Allah biyayya na idan ya yi umarni da Alkur'ani, wannan magana ƙarya ta. Yanzu ga shirye nan ga cikin al'amari na suke, cikin wani abu na suke, amma ba za su tafi sun nemi izini na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To yan uwa, ku hankalta, ku faɗaka, wanda za a nemi izini ne sai ya izini sannan a yi abu, wannan mutum na wanda ba a yi mai biyayya ko kuma kaka? Ku ce mini mutum na wanda aka mai biyayya cikin komi da komi, tunda hatta al'amarin su wanda suke na karan kansu idan za su tahi, Allah ya ce ba za su tafi sun nemi izini na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma wannan sharadi na daga cikin sharadi na imanin su. Kun ga yin hakan ga shi na sharadi na yin imanin su da Allah, sharadi na yin imanin su da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. In ba su haka nan ba, to kam imanin su ya samu matsala. Sai Allah ya ce innal ladhina yasta'dhinunaka, lalle waɗanda suke neman izininka, ulaika alladhina yu'minuna billahi wa rasulihi. Kun ji fa Allah ce to wa'ancan suna wanda sun kai imani da Allah, sun kai imani da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda suke neman izinin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kenan. Kenan wanga yan uwa mishi ka nunawa da'a da biyayya Ji daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a cikin komi da komi gaba ɗaya, ba tare da ƙaidi ba, ba tare da ƙa'idancewa ba. Allah sa kuna faɗaka. To ashe kenan ƙaryar da suke ta ruruta muku, shubar da suke ta sa muku cewa manzo Allah sallama ai sai yayi umarni na da Qur'ani, sa'an nan kai ya zaka suranta irin ƙauna da soyayya da biyayya da da'a wanda sahabbai na manzo Allah sallallahu suka yi manzo Allah sallallahu, wanda jira suka yi ma manzo Allah shi abu bai ce su ba amma sai sun yi. Jira suka manzo Allah sallallahu ya faɗi ko mina na su aikata. Ta ya zaka suranta wannan? A wannan sai dai wajen ku can wanda kuke kun rena manzo Allah sallallahu, kun wulaƙanta manzo Allah sallallahu, ba ku ɗauki manzo Allah sallallahu bakin komi ba. To shi yasa kuke suranta wannan mummunar al'amarin ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma duk musulmi na kirki ba da za a yi a ce annabi sallallahu alaihi wasallam wanda Allah ya turo mishi a matsayi na manzo, wanda ta dalilin manzo Allah sallallahu alaihi na ya shiru, a ce wai manzo Allah ya umarce ka da ba za ka yi mai da'a ba, za ka yi mai biyayya ta kakana. Allah madaukakin sarki ya kiyaye. Akwai bayan da al-Imam Sa'di ya yi ƙarƙashin wannan aya din. Bokan dukkan ba bokan dukkan ba, dukkan muna yi na a taƙaice. To wala Allah lokaci ba zai ba mu dama mu kawo abin da Imam Sa'idi rahimahullah ya faɗi ba, amma dai cikin wannan bayani akwai wadatuwa a ciki. Waje shahid na makasudi ya fito da fata yan uwa sun fahimta. Allah madaukin sarki ya amfanar da mu. Wallahu alam. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.